صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتي. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقي. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu 1446, wanda ya da shekara ta 5. Insha Allah za mu ci gaba a karatun tafsirin girma za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. الله سبحانه وتعالى ya ce waɗanda suka karyata ayoyin kuma suna nan kurama bebaye cikin duhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya batar da shi zai batar da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shiriyansa zai sanya shi akan hanya madaidaici. A mun ta magana, surar tana ta mana bayani akan ayoyin Allah da kuma me ake nufi da ƙaryata ayoyin Allah. Gwargwadon mun bayani a baya. Ƙaryata ayoyin Allah shine rashin yadda da ayoyin Allah wanda ake gani almanzura, da ayoyin Allah wanda ake karantawa almastura. Ƙaryata ayoyin Allah almanzura shine shagala da zahirinsu da fitinuwa da zahirinsu da rashin kallon ma'abucinsu. A shi yasa kullum Allah yake jingina ayoyin zuwa gare shi, zuwa kansa. Wato abin da ake so kullum, kada wannan ayar ta zama maka hijabi daga kallon mahaliccin aya, daga kallon ma'abucin aya. Kada sura ta ɗauke hankalinka daga kallon musawwir. Idan bawa ya zama haka, to ya sanya kafa a layin ƙaryatawa daga ayoyin Allah, dan ya kasa jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ayansa. To irin waɗannan suna nan a kurumce, dan da kullunsu yana ji, to da ba za su mutunce wa ayar Allah ba. Da sun ci ayar Allah za su gane wannan ayar. Hukumun nan beba a Dhulumat, suna cikin duhu, wato kamar dai a ce umyun kuma, dan fi dhulumat da umyun ma'anan su ɗaya, wato suna cikin duhu kamar kuma suna nan dai makafi daga ganin ayoyin Allah da riskin abin da ayoyin Allah nan suka kunsa na darussa. Man yasha Allahu yudlilhu, wanda Allah subhanahu wataala ya so sai ya batar da shi. Nan wajen tana cikin ayoyin da suka fi baiwa Mu'tazila kadariya wahala, masu cewa bawa shi yake yin aikin kansa ba Allah subhanahu wataala yake kaddarawa. A sun wahala da wannan aya. Kamar yadda muka sani, aqida ta gaskiya tana nan a tsakanin jabar da qadar. A Allah subhanahu wataala shine mai iko. Ina yawan mana bayani bambancin a mashi'ar Allah ko shiryarwar Allah ta ma'una da shiryarwar Allah ta dilala. Shiryarwar Allah ta dilala, walillahi ala ina ba wannan misali wata exactly GPS idan a ka same shi sai ka ɗauke ka shi yana shiga da kai duk inda za ka shiga. To amma wannan misali ne da ya wuce, ya dan wuce ya shi ya ma mutum fa. To kwatankwacin shiryarwar dilala, kwatankwacin signboard. In ka zo unguwa a nuna maka ga hanyar da za ka bi ka je street kaza, ga hanyar da za ka har ka je kuma ƙofar gidan ka ga lambar gidan ka shiga gidan da kake nema. To kaga wannan shiryarwa ne, wannan signboard sun shiryar da kai, amma shiryarwa ne ta nuna maka hanya. To akwai kuma shiryarwa ta ma'una, shine in ka shigo anguwan kana neman waje sai ka ga wani sai ce ashi zo in kai ka, ko biyo ni a baya mu je. To kaga wannan shiryarwa ce ta ma'una, ya riƙe hannunka ya kai ka inda za ka kai, ba ka buƙatar tsayawa bincike. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa dukkan halitta shiryarwa ta dilala. Ya kawo shari'a, ya aje mata shi babu taklifi, ya ba da hankali da za ka gane menene daidai menene ba daidai ba, ya nuna maka daidai. Shi yasa kuma wanda sako bai isan masa ba ko saƙon ya isan masa ba daidai ba, shi ma har yanzu ba mukallafi ba ne, sai saƙon ya iso gare ka kuma an baka hankalin da za ka iya aunawa ka gane. To in aka yi maka wannan an baka shiryan dilala. Idan ka bi to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka da shari'a ta ma'una, sai ya taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi jihadi suka dage suka yi ƙoƙari da ƙoƙarin su, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su shiryarwa ta ma'una bayan ƙoƙarin da suka yi. Amma idan mutum ya tsaya a bijirewa, shine ganin waɗanda ta ɗauko zadahum hudan wa atahum taqwa. Walladina tadaw zadahum hudan, wanda suka bi hanyar shari'a sai Allah ya ƙara mu shari'a. Sun bi hanyar shari'a saboda sun ɗauki shari'a ta dilala, sai Allah ya ƙara shari'a akan shari'arsu da shari'a ta ma'una, sai ya taimake su akan bin hanya. Amma wanda ya bijire kuma to shi kenan, a za ga su da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ko ma yudillu bihi illa al-fasiqin wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha wa yudillu Allahu adh-dhalimina.
يفعل الله ما يشاء.
Kai suka zama azzalumai, sai Allah ya ƙara musu bata akan bata, saboda sun zama azzalumai, sun ki bin shari'a ta kudurar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu. To shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bata akan batan su. Allah Ubangiji ya kare mu. A saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana batar da wanda ya so. A nan ana nufin wanda ya bijirewa fitra ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi akai, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara tafiyar da shi cikin wannan batan da ya zaba wa kansa. Yana shiryar da kuma wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya, wanda kuma ya bi saƙon fitra ya tsaya akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa umarni da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai datar da shi akan abin da hanyar da ta kamata ba.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce, kuna gani idan azaban Allah ya zo muku, ko kuma sa'a lokaci na tashin kiyama ya zo muku, a gairar Allah tad'un, kuna da wani Allah da za ku kira ne, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cikin kiran da kuke yi yanzu na wani Allah subhanahu wa ta'ala. A qul ara'aytakum, wato siyaki ne da malamai sun can maganganu a ƙarshe, amma dai ainihin abin da yake nufi kawai kuna gani. Ko za su ce a kamar a ce kana ganin ku, ba ma abin da yasa ba zai zama kamar kana ganin ku ba, saboda ai inda ba a taɓa ganin ara aitu mukum ba ko ara aitu makum ba, inda abin da ake nufi kenan, to da in ku biyu ne masu ganin za a ce ara aitu makum, in ku da yawa ne za a ce ara aitu mukum. To tun da aka ce ara aitakum aka siyaƙin take zuwa a kowane tsari ta zo, to yana nufin dai kawai kuna gani din ba da bambanci da ara aitu, illa kawai uslubi ne na ta'abiri na Larabawa wanda yake ba akan kiyasi ba. Idan ba a cikin Alkur'ani ba ne sai a ce wannan kofin za'ida ce. To amma ka san da yawa daga malamai ba su a ce akwai za'ida a cikin Alkur'ani saboda ladabi ga maganar Allah subhanahu wa ta'ala. In atakum azabullah, idan azaban Allah subhanahu wa ta'ala ya zo muku, aw atatkum sa'a, ko tashin kiyama ta zo muku. Anan kaman Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, idan ka ga bawa yana kiran wani Allah, yana roƙon wani Allah, yana neman taimakon wani Allah, to yana cikin natsuwan sani, yana cikin yanayi ne na kwanciyar hankali. Amma idan aka firgice, mutum ya san la manja wa la manja min Allah illa ila Allah, to anan zaka ji mutum ya koma zuwa ga fitra, ya koma zuwa ga gaskiya. Shi da kanshi zai koma kiran Allah a wannan lokacin, saboda ya san cewa babu mai taimako, babu mai tsirarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna mana a Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda a kira wani dan neman taimakonsa ba idan ba shi ba. A gairar Allah tad'un, shin wani Allah subhanahu wa ta'ala za ku kira in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne cikin da'awan da kuke yi na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da shi? Bal iya.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal iyyahu tad'un fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah ya ce a'a, bari, ba wanda za ku kira sai Allah, sai ya yaye muku abin da kuke kiran shi don shi ɗin in ya so, sai ku yi watsi ko kuma da waɗanda kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadu billahi da shi a cikin bauta. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yadda bawa mai da nace yake komawa zuwa ga fitransa, yake komawa zuwa ga haƙiƙa lokacin da ya ga wato azaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare, lokacin da ya san babu makawa, babu a wani abin da zai iya taimakonsa kuma, a to sai kaga ya koma zuwa ga fitra, ya koma zuwa ga wannan, ko da bai san Allah ba. Domin anan ana magana da kafirai ne, to ga kuma kafirai a ka'ida a kaddarawa shine ba san Allah ba. To amma za ka ga in suka samu kansu a wannan yanayin suna koma jin cewa akwai wata kuwa, akwai wani ƙarfi, akwai wani iko wanda ya wuce dukkan dabara, wanda ya wuce dukkan iyawa, wanda ya wuce duk ƙoƙarin mutum da tsari na hankali. To suna neman taimakon wannan ikon wanda ya fita daga cikin dabara da iyawan bawa. Malamai suka ce Nan wajen yana mana nuni da cewa Allah subhanahu wataala yana amsa addu'an har wanda ba musulmi ba. Ko? Tunda gashi ana maganin wanda ba musulmi bane, amma ga yana an ce bal iyyahu tad'una fa yakshi ma tad'una ilayhi insha Allah. Allah subhanahu wataala zai iya amsa addu'an wanda ba musulmi ba. Ina yawan faɗa wa mutane domin wannan nukbar tana da haɗari ƙwarai da gaske. Da yawan mutane suna ɗauka amsa addu'a yana da alaƙa da yardan Allah. Watan samun abin da ake so, biyan buƙata, yana da alaƙa da yardan Allah. Ba haka bane, ba haka bane. Fasiki, fajiri zai iya nema ya sami abin da yake nema. Wali salihi zai iya nema bai samu abin da yake.
Allahu akbar.
Da yawa yanzu mutane suna zuwa wajen masu wani addini da yawa, da wahala a sati ɗaya wani bai kira ni gashi ba shi da lafiya, kuma an ce sai ya je wajen wani wanda ba addinin su ɗaya ba, zai mashi miracle ya warke, kuma ya ga wani ya je kuma ya warke, ko wani ya je ya sami abin da yake nema ɗin. Samun abin da ake nema ba ya da alaƙa da cewa wannan hanyar da aka bi abin da Allah ya yarda da shi. Abubuwa biyu ne daban-daban. Zai yiwu Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mutum abin da yake so a babin istidraji, a babin kaidin Allah mai girma. Sanastadrijuhum min haythu wa umli lahum La ilaha illallah inna kaydi matin.
la ya'lamun inna kaydi matin. Inna lillahi.
Wannan ayoyin suna da ban tsoro, suna da ban tsoro. Saboda haka a ‘yan uwa mu gane wannan ka'idar amsa addu'a, bal iyyahu tad'u, waɗanda ba musulmi ba ga nan ma Allah ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala suke kira in suka shiga tsanani suka rasa yadda za su. Kuma malamai suka ce wannan yana nufin cewa Allah zai iya amsa musu, dan ga nan kuma ce ma tad'una ilayhi insha sai yayi muku abin da kuke kiran shi zuwa gare shi in na so, in yi so. Kalmar in na so a nan wasu sun ga kaman wato ya yi zahirin shi ya yi karo da faɗin Allah ud'uni astajib lakum. A wani waje Allah ya ce ku roƙa in amsa muku, nan kuma ya ce in ya so sai ya amsa. To amma abin da suke buƙatar su tuna, ai da can din ud'uni astajib lakum, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, ud'uni astajib lakum. Da wannan din dukansu mu'allakai ne da mashi'an Allah subhanahu, suna ɗamfare ne da mashi'an Allah ɗin. To da haka ko da a can ba a ce insha'a ba, har yanzu insha'an ne. Da in bai so ba wancan ɗin ba zai amsa ba subhanahu wa ta'ala. A duk da yake addu'a mu'mini ana mata fatan amsawan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma jinkirtawa da abin da yake mafi alkhairi, ko kuma ɗauke masa wata jaraba. Da haka ba duk abin da kake daga hannu kana roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka alkawarin amsawa. Ud'uni astajib lakum. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Nan wajen akwai magana mai yawa. Ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati, ba an da'awati ba. Malamai da yawa suka ce wannan yana nufin kira sashin ibada ne, shi yasa ba zai yi ka kira wani Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da ba mai yin sa in ba Allah ba, domin kira sashin ibada ne. Ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati, an ibadati. Kamar dai Allah yana nuna mana cewa wannan kiran nashi ibada ne gare shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala idan ka ɗaga hannu ka roƙe shi, shi masanin abin da yake alkhairi ne gare ka. Masanin zai kana ta roƙon Allah mota, ita kuma Allah ya kaddara wa wannan motar Mai ita ran da zai shiga na farko zai accident da ita ta ƙone da shi da ita. Sai Allah ya ƙi baka motar, sai ya baka babur. Misali, saboda ya kore maka wata ƙaddara, ya kore maka wata ƙaddara wacce kusan mafi yawan mutane wanda suke shekaru da yawa sun san lokacin da suke ta roƙon Allah wani abu su da wasu. Allah ya ba waɗancan ɗin, suka riƙa ganin kamar waɗancan sun gama sa'a a rayuwa. Bayan shekara 10, 15, 20, sai gashi ƙila Allah ya kai su wajen da waɗancan ɗin sai sun nemi alfarma za su iso wajen su, suna son su gansu. Saboda mene? Saboda Allah ya san abin da ya aje maka. Da a wancan lokacin kai kana ganin kawai Allah ya baka wannan ya sallame ka, ko kai an sallame ka ya ishe ka. To amma ashe da abin da Allah ya aje maka. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, minahur rububiyya, kyaututtukan rububiyya, akwai wata irin hikimar Allah subhanahu wata'ala a ciki, wanda idan ba wanda Allah ya buɗe basiransa ba, ba wanda yake iya riskan yaya ƙarin kyautar Allah cikin rububiyya. Mafi yawan mutane sun fi sha'awan mafi ƙarantar ni'imomi, sun fi ɗaukan hankali mafi ƙaranta, mafi girman kuma su muka fi mantawa da su. Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wani ɗakin bukka a ƙarƙashin itace, ƙila ma ba itacen, ya yi wa wani gida da fanka, ya yi wa wani villa da duk abin da ake nema na jin daɗin duniya. Amma ainihin hutawa in sun shiga, ainihin hutawa da jin daɗin wajen da suke cikin, to babu fifiko. Ina fatan mun fahimta, babu fifiko. Fifikon yana samuwa ta wani abu ne daban, ba wannan zahirin abin da aka bayar ɗin ba. Allah ya ba wani abu, zai yi wancan wanda yake ƙarƙashin itace ya fi jin daɗi, ya fi natsuwa, ya fi samun bacci mai kyau, ya fi aminci akan wannan wanda yake cikin vila. Saboda ainihin abin da ake wannan danshi din, to Allah subhanahu wataala bai fifita bayi a ciki. Za ka ci abinci ƙila cikin kala-kala nau'i 40, 50, wani zai je ya sami zogala ya ke cewa kwaɗo da kuli-kuli. Idan ya fi ka jin yunwa, ya fi ka jin daɗi. Ko in lokacin da zai ci, ya ci yana jin yunwa, kai kuma ba ka da shari'a, ba ka da sha'awa, sai Allah ya fi sa mashi jin daɗi a cikin wanda ya ci akan kai wanda ka ci. Gashi dai duk ka ci ka gama abubuwan, to amma daɗin Allah ya rasar maka. Ko to bayi ba su gane wannan. Wannan fa duka kafin a kai zuwa ga ni'imomi boyayyu irin su numfashi, irin su lafiya da sauransu, wanda bawa bai cika mai da hankali akan su ya godiya a kansu ba. Kafin a kai zuwa ga mafi girman ni'ima, imani, soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nutsuwa, sakina. Ko da saboda haka yan uwa, zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala a cikin kowane yanayi. Kuma idan muka roƙi Allah subhanahu wataala ba mu ga abin da Allah subhanahu wataala muka roƙe shi nan ba, to mu kaddara cewa Allah ya musaya mana da wanda ya fi wannan ne, ko Allah ya kore mana. Akwai sananniyar kissa ko na wani mutum wanda ya zo airport zai shiga jirgi, sananniyar kissa ce kuma waƙi'iyya. Ya zo zai shiga jirgi, rashin sa'a ya missing flight, wani dalili, na manta dalilin. Ya koma hotel yana baƙin ciki, ran shi a ɓace cewa irin ya rasa flight ɗinsa, ya zai yi kaza kaza. Yana shiga hotel room ɗinsa ya kunna TV, farkon abin da labarin da zai gani shine jirgin da ya yi missing ya faɗo kuma ciki sun mutu. Farkon labarin da zai gani, jirgin da ya je zai shiga ya yi missing.
Ya tashi, daga tashinsa ya faɗi, duk na ciki sun rasu. Allah subhanahu wataala ya tsirar da shi da wata hikima koyayya, shi kuma yana can yana tunanin appointment da ya rasa. To haka Allah subhanahu wataala ya sake son bawa ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala a dukkan yanayi. Allah shi ne mafi sani. Sau nawa za ka ga mutane biyu sun tashi suna ta wahala, ɗaya Allah ya ba shi ɗaukaka a duniya, ya zama babban mutum, ya riƙe babban mukami, ɗaya kuma yana nan yana anakan lawa a islamiyya. Kai kana ganin wannan wanda ya zama babban mutum ya fi ɗaukaka, sai Allah ya albarkaci zuri'an anakan lawa, ya sanya albarka cikinsu, albarkan mamaki, ya sanya sakina da natsuwa. Duk ba mu ganin wannan, ba mu ganin su duka arziki ne, nau'o'in arziki ne da suka cancanci a gode wa Allah a kansu. Kuma Allah mai in ya so sai ya baka abin da kake zaton ni'imar na ciki, kuma ya ƙwace maka jin daɗin wannan ni'ima. Allah mun gode akan ni'imominsa wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Da yake ma tad'una ilayhi in sha'a, in ya so watan sauna ma tushrikun, a wannan lokacin sai ki watsi. Wato mantuwa a nan wajen ana nufin ku ɗauke kai daga su ne, ku yi watsi da waɗanda kuka kasance kuna haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da su a cikin bauta. Na'am.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Lallai mun aika manzanni zuwa ga al'ummu kafin kai. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra, sai muka kama su mutanen da ba su yi imani, muka ɗaura musu tsananin kunci na talauci da rashi, wadarra da tsananin wahala na ciwo, la'allahum yatadarra'un, ko sa kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyin da yake jan bayi zuwa gare shi. Mafi yawan mutane ni'ima na duniya nisantar da su yake yi daga Allah. Mafi yawa za ka iya cewa a 3 bisa 4 mutane ni'imar duniya nisantar da su daga Allah. A ɗan adam ya fi komawa zuwa ga Allah a lokacin jarabawa. Wata aka ce la'allahu a cikin Ƙur'ani don su ne, saboda Allah subhanahu wataala in ba a kaulin Mu'tazila ba, Allah subhanahu wataala ba abin da za a ce ko a yi kaza ga Allah, don abin da ya yi to don a yi wannan abin. A jarabawa ya fi zama dalilin komawansu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa da yawa in kaga Allah subhanahu wataala ya jarabce su da rashi ko da ciwo ko da talauci, akwai hikimar Allah cikin wannan jarabawa. In ba domin jarabawan ba, ƙila da ba su koma zuwa ga Allah. Ibn Ata'illah Sakandari yana faɗi cikin hikam ɗinsa ko mallam tasuquhu ila Allah mulaqafatul ihsani uyyida ilayhi bi salasil imtihan. Mutumin da kyawawan ihsani da kyautatawa da lallashi ta hanyar kyautatawa bai sa ya zama dalilin da za a ja shi zuwa ga Allah ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya ja shi zuwa gare shi din, sai ya ja shi zuwa ga Allah ta hanyar jarabawa. Sai ya zama jarabawa bayan jarabawa shine dalilin komawansa zuwa ga Allah. Kuma mafi nasarar mutane a rayuwa shine mutanen da ni'ima take yanke masu ta dawo, take yanke masu ta dawo, ba su dawwama cikin ta balle Su sami natsuwa, su sami wato gumu da ɗaukewan hankali na jin cewa kamar dai su suke wa kansu abin da suke. Shi yasa da yawa daga mutane za ka samu idan suka sami dama sai suka rasa dama, to in daman ta dawo, a dawowa na biyu sun fi kyautata aiki, saboda lokacin da suka rasa dama sun nasu, sun gane abubuwa da yawa, sun gane inda suka kuskure ya kamata su gyara. Mafi yawa, ba dole ko da yaushe ba, amma mafi yawa haka ne. Sun gane wuraren da ya kamata a ce da sun gyara, sun gane su wane ne mutanen da ya kamata a ce da sun yi isti'ana da su, da sun nemi taimakon su. Wannan kuma yana cikin fitinan da yake samun da yawa daga wanda suke riƙe da mukaman duniya. Bil asaf, ba su samun daman wannan nadaman sai bayan daman ta kucce daga hannunsu gaba ɗaya, ya zama babu ranar dawowa, sai an yi ritaya, sai kuma a waigo sai a ga ashe an rayu cikin mafarki. To yana daga cikin ni'iman Allah subhanahu wataala ya riƙa yi wa bawa jarabawa domin ya zama dalilin la'allahu ya tsaffafa. Saboda haka Allah subhanahu wataala waɗannan mutanen ba irin jarabawan da ba yi musu ba, amma duk jarabawan jarabawa ne don ya zama dalilin dawowansu zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba dan ana kin su ba. Da haka in ka ga mutum cikin jarabawa ko cikin rashi, rashi ba alaman fushin Allah subhanahu wataala ba ne, kamar yadda samu ba alaman soyayyan Allah subhanahu wataala ba. Falaula ijja.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kai can su da a ce lokacin da wannan jarabawa na kunci da muka jarrabe su da shi ya same su, sun koma zuwa ga Allah, da wannan ya zama dalilin tsiransu. Walakin qasat qulubuhum, sai dai zukatansu sun riga sun ƙeƙashe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya riga ya zayyana musu abin da suka kasance suna aikata. In ka lura can a baya an ce kul ara'aytukum in atakum azabu llahi aw atakum sa'atu a ghayra llahi tad'una in kuntum sadiqin. Nan kuma an ce falau la ja'ahum ba'suna tadarru. In kana so zaka ga maganganu ne biyu daban-daban. Su waɗancan da jarabawan Allah ya zo musu, ai sun koma bal iyahu taqul, sun koma roƙon Allah. Nan kuma ga waɗannan an ce fa da ja'ahum ba'suna tadarru. To malamai suka ce mawqifin guda biyu, domin imani da Allah kala biyu. Akwai imani da Allah wanda yake amfani, akwai imani da Allah wanda imani ne yana cikin koyayyen ƙwaƙwalwa. Idan a zahiri bawa bai tabbatar da wannan imanin ba, wannan imanin ba ya da amfani. Shine kamar inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ko imanin da sai da kaga azaban Allah sannan ka koma zuwa ga Allah lokacin da an riga an nade takarda, to irin wannan imanin ba shi da amfani ga mutum. Shine irin wanda Fir'auna ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi karɓan masa. Wannan ana kiran shi tauhid ne na fitra, wato yana cikin jikin mutum. Shine na ba da misali, ko da bai imani da Allah ba, idan ya shiga cikin wannan yanayin ko bai san Allah ba, za ka ji yana neman wani ƙarfi wanda ya fi dukkan ƙarfi ƙarfi, wani iko wanda yake saman duk iko ya cece shi. Yana ji a cikin cewa akwai wani iko, sai suna kiran abin miracle wasu su. Ko akwai wani iko da ya fi kowane iko, da ya fi dabara, ya fi tunanin ɗan adam, to zai iya zuwa a daidai wannan lokacin. To wannan shi ne imani, amma na fitra ne.
Yana cikin halitta ne na kullu mauludin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasirani aw yunasirani aw yumajjisani. A wannan tauhidi ne na fitra, wanda kamar yadda ne bayanin al'aql batin, wato yana can kwance ne a cikin koyayyen hankalin mutum, ba da amfani a cikin babin wato abin da ake wa mutum hukunci da shi a ayyukansa na takardarsa. Abin da Allah subhanahu wataala yake nema shine tun kana rayuwa kafin a ɗauke takarda mutum ya zama ya koma zuwa ga Allah. To wannan shine imanin ibtidai, imanin da mutum da kanshi ya shiryu, ya shiryu da kanshi, wanda muka ce wallazina tadau ɗin nan zadau hudan ko wa atahu taqwahum. Imanin da mutum da kansa ne ya shiryu ya aikata shi shine imanin da Allah subhanahu wataala yake nema daga bayi, wanda kuma ake wa mutane hukunci da shi. Da haka Allah ya ce falau la idda'um ba su ma tadarru. Da ma lokacin da suka ga wannan wahalar ya su koma abin takaici, zai ga mutum ga wahalar duniya amma kuma har yanzu bai sa ya koma zuwa ga Allah, har yanzu bai koma zuwa ga Allah ba, yana cikin kaskanci da wahala da talauci da kaza, amma kuma har yanzu yana cikin bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala wal iyad. To abin da yake faruwa abubuwa, zuciya in ta kekashe akan barna, in ta kekashe akan barna shine abin da yawa mutane amawa ba su sani ba. In an ce ana ɗaura shedanu a watan azumi suka ga ko mutum na barna sai abin ya zama musu mushkil. Ba su gane cewa wannan zuciya ce da ta riga ta kekashe akan barna. Ko da za a nuna mata hanyar shari'a, ko da za a kama hannunta da ƙarfi a kai masallaci, to in ba hankali da an tada sallah sai ya fara bacci har da nishani, ko kuma in ba hankali ba a masallacin ma sai ya fara tunanin sata, ya zai ya ɗauke agogon wani ko wayan wani, ko saboda zuciyar ta riga ta ke kashi. Ba mutane suna tashi daga nan su je hajji ko umra dan barna ba, dan saba wa Allah. To irin wannan qasat qulubuhum, su shedan ma ba ruwan shi da su, ba ruwan shi da su. Shi shedan ai la aqudanna lahum siratal mustaqim.
لهم
Shi an shedan abin da ya alƙawarin zama ai hanyar Allah ne, amma irin waɗancan mutanen ai shedan ya riga ya gama da su, ko da shi ko ba shi. Shi fa abin da yake yi dama ta zini ne kawai, kwaɗaitarwa ne da ƙawata maka abu mara kyau ka gan shi mai kyau. To idan mutum ya riga ya zama ya yi ijmanin wannan abu mara kyau ɗin, to ai baya buƙatar shedan dan ya aikata sabon Allah. Ba ruwan shedan, ko da shedan ko ba shi. To da haka wannan shine abin da wannan ayar ta raba mana guda biyu. Walakin qasat qulubuhum, zukatan sun kaikashe a gefe ɗaya. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'maluna, kuma shaytan ya ƙawata musu abin da zai kasance suna aikatawa. Saboda haka abubuwa guda biyu ne suka fatan waɗannan, duk yanda za a yi ba za su tafi zuwa ga shari'a. Sun riga sun tabbata. Allah Ubangiji ya kare. Da haka ake buƙatar ɗan adam ya yawaita istighfari a rayuwarsa, domin amfanin istighfari shine baya bar datti ya zauna. Shi kuma datti sai ya zauna ake samun tsatsa, sai ya zauna ake samun tsatsa. Ko a hadisi yana inna abdakum idza aznaba dhanban nukitat fi qalbihi naftatun sauda, ko hatta ta'luwa qalbahu wa dhalika ar-ran alladhi dhakara Allah kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan ɗayan ku ya saba wa Allah subhanahu wata'ala sai ai bakin tugo a zuciyarsa. Ana nufin zuciyar ma'ana, ba zuciyar tsofa. In aka yi bakin ɗigo in ya ƙara yi, ai bakin ɗigo in ya ƙara yi, ai bakin ɗigo har wajen ya yi tsatsa, har ya yi tsatsa. Mun san tsatsa ko? Ya zama gaba ɗaya ya zama baki, ko an wanke ba zai fita ba. To in ya riga ya kai wannan matsayin, To ko ya yi aiki ko bai aiki ba, baƙin ƙaruwa zai ta yi, tsatsan ƙaruwa zai ta yi, don ya riga cutar tsatsan ya riga ya kama wajen. Saboda haka ya riga ya cakuɗa da ɓarna. Ko? Shi ne irin wannan wa inna ahadakum la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Saboda haka ake son kullum bawa ya yawaita istighfari. Idan kana yawaita istighfari, to dattin ba zai sami wajen zama ba. Shine misali da Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bamu na mutumin da yake wanka. Ara'aytum in kana fi babi ahadikum nahrun yaktahimu fihi kulla yawmin khamsa marratin ayubqi dhalika min darnihi shay'an? Ɗayan ku yana da swimming pool a ƙofar gidan shi, kullum zai shiga ya rinka ya wanka a cikin sau biyar, shine alolan da yake yi. Kana ganin datti zai zauna a cikin jikinsa? To haka yawan istighfari yake hana datti ya sami wajen zama a jikin bawa. Amma idan ba haka ba, to zuciya za ta ƙeƙashe akan barna. In ta ƙeƙashe akan barna, ko ya za a ja ta cikin alkhairi ba za ta yi ba. Yadda kuma zuciya take ƙeƙashewa cikin barna, haka take ƙeƙashewa cikin alkhairi, haka take ƙeƙashewa cikin bin Allah. Ita dai ba a cika kiranta ƙeƙashewa ba ne, amma sai ɗan Abubakar ya kira ta da wannan sunan ko? Ya ce haka za ku nafa ƙasacin qulub, fa ƙasacin qulub, zuciyar ta riga ta ƙeƙashe cikin bin Allah, ko ya za ka yi da ita ba za ta iya shiga cikin saɓon Allah. Allah ya yarda da mu. To saboda haka a zukatan su sun ƙeƙashe, Allah ya kare mu akan saɓon Allah da bijiri wa Allah da barin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shaidan yana nan ya riga ya gama ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Za mu haƙura haka nan insha Allah, mu bar abin da ya rage na lokaci na can. Ya kamata sun fi haka. To, na ɗauka tambayoyin da yawa. Wannan yana cewa menene hukuncin wanda yake zagin mutum da yake zargin sa da abin da bai tabbatar ba, asali ma bai yi ba, bai yi bincike a kai ba? To, ya kamata ya zage shi ba, kada su zama masu laifi. Duk da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'u fa inna li sahibil haqqi maqala, amma dai bai kamata ya zage shi. Amma dai wancan ɗin bai kyauta. Wannan ya ce ya yi aure ne, matar ta yi alkawarin za ta mai da ‘yar wajen babarta kuma bata mayar. To me yake son ce masa? Sai ku je wajen alƙali. Ko kai mata haƙuri ka riƙe ƴar. Akwai abin da ba fatawa yake buƙata ba, fadawa yake buƙata. Akwai bambanci tsakanin fatwa da fadawa. Watan ba da amsa da kuma yin hukunci. Wannan hukunci yake buƙata. To ka ji da hukunci ne alƙali ne yake yi. Amma ko menene naka na sai ka riƙe ƴar. Allah ya mata albarka. In kana da hali. Wannan ya ce ne kullum yana zama da alola, wani lokaci sai ya manta yana wajen mutane sai ya sallah baya da alola, daga baya ya tuna sai ya sake sallansa. Su ko mutanen ya gina su mutane sallar su ta yi, ai kai ne ba ka da alola, su suna da alola, saboda haka sallar su ta yi. Mutum ne ya sami sallah raka'a uku sai ya miƙe yana cikawa, sai wani ya zo, zai iya bin shi sallah ko nashi zai yi? To a wajen malaman malikiya ba zai iya yi, a wajen malaman malikiya, amma wajen sauran malamai duka zai iya yi. Amma malaman malikiya saboda sun tsananta ƙwarai a cikin matsalan sharɗin niyya, saboda haka suna ganin cewa ba za a iya bin masbuki ba. Wani na tambaya akan kiran sallan as-salatu, a kiran sallan farko ne ko a na biyu? Maganar tana da tsawo, amma kawai za mu amsa da sauri sai mu ce a kiran sallah na biyu ne. To amma wato akwai abin da ban san shiga. Jiya mutum malamai suna ta mun magana da yawa da manyan mutane da sauransu a cewan Na ɗan yi wani jawabi jiya, so a ce na yi ba. To amma kuma karatu ne ya zo daidai wajen. Ma farratna fil kitabi min shay'in ne nake so in bayani. Sai ya zama ba yanda zan yi in bayani sai na haɗa da wani bayani. To haka yanzu wannan matsalar in zan bayanin ta, bayanin yana da kyau ƙwarai dan ka gane ya fiqhun hadisi yake, ya malamai suke ciran hukunci daga cikin hadisi. To amma in zan shiga bayanin kuma in ba hankali zan fama wani tabo kuma. So ban sa zan yi ba, amma dai muhimmi shine masu kiran sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu ne, Bilal da Ibn Ummi Maktum. To good. Kai, wato mas'alar tana da akwai fiqhu a cikin ta. Hadisi mafi inganci sai ya ce Bilal baya kiran sallah, a'a, Bilal yana kiran sallah a farkon dare, yana kiran sallah a farkon dare. Shi kuma Ibnu Ummi Maktum makaho ne, dan haka baya kiran sallah sai an ce mashi asbih asbih, gari ya waye, gari ya waye, asuba ta, asuba ta yi, sai ya tashi kira sallah. Ina fata mun gane. Good. Ijma'an Bilal ne mai cewa as-salatu khairun minan nawm, ba Ibnu Ummi Maktum ba. Ijma'an qaular wahida. To amma hadisin da kuma bai kai wannan inganci ba sai ya kawo kisan a akasin haka. To amma in ka lura ba a kiran sallah sai lokacin ta yayi. Ko ana kiran sallah kafin shigar lokacin ta? To ta yaya Bilal zai kira sallah tsakan dare lokacin bai yi ba? Ban san ko kun gane ba. Saboda haka akwai kalkila cikin matin ɗin. Ibnu Ummi Maktum ɗin shine yake bacci sai ya tashi ya ɗauka asuba ta yi sai ya kwatsa kiran sallah a tsakar dare. Shi ko Bilal ba zai kira sallah ba sai lokaci idan ya san lokaci yana gani shi. Ban san ko an fahimta ba. To a bar karatun sai bayan sallah. Sai bayan sallah. To ai da ka ɗan yi bayani zaka shiga inda za a ce me yasa ka shiga. To gara mu bari kar mu shiga yanzu. Wannan ya ce sujada ba'di ana yin tahiyya ko sallama. Na'am, ana yin tahiyya. Ana yin tahiyya ko da yake shine kauli mai rinjaye, amma akwai kauli daban da cewa ba. Oh, wannan addu'a yake nema. To ma muna neman nashi insha Allah za mu yi, shi ma yayi mana. Yarinya ce ta yi aure bayan shekara ɗaya mijinta bai kusance ta ba. Za ta yi idda, me zai hana? Za ta yi. Wannan kuma yana tambaya wa da sauran. Yaya? Za mu sani in ya dawo? To sai na yi magana? To alhamdulillah. Wani yana tambaya wai akan lokacin salatu rakatai fajr, wai cewa kuma ana iya yin ta ko bayan sallar asuba, sannan kuma ya haramta idan liman ya tada sallah mutum ya ci gaba da yi. To salatu rakatai fajr ana yin ta bayan fitowar alfijir ne kafin sallar asuba. Za a iya rama ta bayan sallar asuba. Wannan matsala ce ta saɓani. Malaman malikiya sun tafi akan ba za a rama ba. Suna da magana mai tsawo ƙwarai a ciki. Akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana rama wato, amma Malaman Malikiya suna da maganganu da yawa akan wannan hadisi, cewa ƙyale shi da aka yi, meye dalilin ƙyalewa? So ala kulli hal, su a wajen su ba za a rama rakatai fajr ba. In an riga an yi sallah asuba shikenan. So da la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams. Wannan ya ce haƙorinsa na ciwo, shin zai iya amfani da magani na kurkuren baki a cikin su? To, in ya tabbatar ba zai haɗiye maganin ba, ba zai yi wani abu ba zai wuce bakinsa daga maganin ba. Amma mafi kyau dai kar yayi. Amma in ya dame shi yana buƙatar yi kuma ya tabbatar ba zai haɗiye alar rik ba, shikenan. Wani ya ce iyalinsa ce za ta je anguwa, sai ya ce mata bai bari ba idan kika fita a bakin auren ki, me yasa aure yayi amma haka? Sai ta fita ta lokacin da ba su gani kuru-kuru a nassi ba, kawai sai suka ce to bai yi ba. Ibn Taymiyyah yana da tafsir mai faɗi a cikin wannan matsala. Bai tafi a kaulin zahiriya ba, bai tafi a kaulin malamai, amma dai malamai gaba ɗaya in aka ce maka jamhur, kai kuma in kana son zaman lafiya ka tsaya tare da jamhurin malamai. Jamhurin malamai, wato an san jamhur, ba jamhur irin na Hausa ba na zagi. Jamhur majority, ai ya wuce majority aka ce jamhur, sai dai a bar shi kawai a majority dan shi ita ce kalmar da ta zo. Ɗaukacin malamai sun tafi akan cewa in mutum ya irin wannan sakin, matarsa ta saku. Saboda haka kar ka yi kawai don Allah, ka girmama zamantakewan ku, ka kiyaye auren ku. Yaron shago ne an masa umarni ya riƙa ɗaukar ₦1,000 don cin abinci kullum. Sai ya ga baya isansa, sai yana ƙara ₦500. A'a, ai bai halatta gare ka ba. 1,000n da aka yi maka umarni shi za ka ɗauka. Idan kana buƙatar ƙari sai ka sanar da shi mai gidanka, sai kun yarjejeniya akan wannan ƙari. Wannan ina ganin tambaya ne kawai iftirar irin na da kaza zai faru ɗin nan. Wai mutum ne aka yi wa sihiri ya zama wata halitta daban, shin matarsa ya za ta yi? Ai a shari'ar musulunci dai mutum ɗan adam baya zama wata halitta ya dawwama a wannan yanayi. Zai yi a yi sihiri a ido a ga kamar haka, amma ba haka ba ne. To idan har ya faru ɗin, ai yana matsayin babu ne kenan shi kuma wannan. Saboda haka shari'a za ta kashe wannan auren. A mutum zai iya bin sallah na nesa ga masallaci inda yana jin karatu ba tare da cikin sahu ba? Ba za a yi haka ba in babu laluran da ta sa a yi haka. Bal ma laluran malamai suka ce kawai sai ga mata a cikin ɗakuna, saboda iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bin su sallah daga cikin ɗaki. Amma ba za ka bi sallah saboda munfaridin khalfa safi ma shari'a ta ce baya da sallah. Hadisi ya ce baya da sallah, ko da yake dai Imamu Ahmad kaɗai yi aiki da wannan hadisin a zahirinsa, sauran malamai ba su ɗauke shi ba. So ala kulli halin ba za ka yi ba sai inda darura, shi kuma darura ka san tufar da lafiya. Ba za ka dogara da loudspeaker da bi sallah ba. Inda za a ce haka to ba abin da zai hana a ce ka dogara da na wata ƙasa in lokacin ku ɗaya. Ka dogara da na Saudi Arabia ta talabijin ka ta sallah. Inda za ka iya dogara da loudspeaker masallacin da yake nesa da kai kana cikin ɗaki. To, wannan yana buƙatar ƙarin bayani ne akan wata aya, amma ban fahimci ainihin abin da yake so ba. Amma dai in na fahimta yana magana akan mutane ne waɗanda suke imani in suka ji Alƙur'ani mai girma, irin zaɓaɓɓu daga cikin bayi waɗanda suka ji Alƙur'ani, irin su Abdullahi ibn Salam kenan, Wanda suka ji Alqur'ani suka ce lallai wannan shine abin da Allah ya aiko wa manzon da suke manzannin da suke kafin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka yi imani da abin da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala nabiyyi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك.